Zan rufe da wannan magana da zan yi tsakani da Allah. Fi sabilillahi, cin mutunci da cin zarafi ba shi da daɗi.
Yeah.
Ki haɗa da wannan rikodin ɗin nawa. Cin mutunci da cin zarafi ba shi da daɗi.
Okay.
Kuma wa'innan wanda suke yin abin nan an san su, an san inda suke. Kenan ya kamata a ce in ana neman haɗin kai da zaman lafiya a ɗauki mataki, kowa ya zauna a matsayin shi. Kai ka riƙe busashenka, shi kuma Bahaushe ya je ya yi noma, ya samu abincin da zai ci.
Aikin fa ba na noma ne da bisashe ba, aiki ne na ƙasa.
Duk inda
Fulani ƙasa suke so. Su fa suna da ajanda. Fulani da kina bibiyar ɓangaren Larabci, su suna faɗa ma da ɓangaren Faransanci. Tana san ke kin san Faransanci, ni ban iya Faransanci ba.
Okay.
Sun faɗa su West Africa ta su ce. Ɗan Fodiyo, kin ga Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali, Murtaniya, nan in suka nafsa har Egypt, duk wannan sun ce ƙasar su ce ta gado. Ba fa zance ne na bisashe ba, zance ne na ƙasa.
Okay.
Fulani ƙasa suke so. Ce suke ce ma babu Bahaushen kwata-kwata. Ce suke ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Yanzu ni da nake maganan nan yau, banda yanke-yanken magana ta a ɗora a shafi na sada zumunta don a ja mun wai baƙin jini a ce ni kafira ce. Yanzu bai fi wata ɗaya ba na fito ne audio da yawa mutane ya taɓa ransu. Na ce ya jama'a, muna da addinai uku a ƙasar nan. Akwai musulmi, akwai kiristoci, akwai masu bin addinin gargajiya. Da fa addini na na fara, na ce musulmi ku mu fito mu sa goshinmu a ƙar, mu faɗa Ubangiji, mu niyyar ɗaukar fansa. Mu roƙi Ubangiji, mu roƙi Allah ya ba mu damar da za mu iya kare kanmu, mu fita mu daina jin tsoro. Na fito na ce Kiristoci ku roƙi Annabi Isa, ku ce Isako, i kawo gudunmawa. Kiristoci, sai aka yanke duk inda nake ce Kiristoci. Ina fa ce Kiristoci ku sa Annabi Isa isa ƙoƙar. Kiristoci ku roƙi Annabi Isa, ina jinsa. Ina jinsa, Annabi Isa bai mutu ba. Kiristoci ku roƙi Annabi Isa. Ina fa ce Kiristoci, duk inda na ce Kiristoci sai aka yanyanke, aka yanyanke. Sai aka haɗa kamar ni ce Kiristan nake addu'ar. To ni wannan bai dame ni ba. Ka gane ko? Sai aka kawo na ce ku kuma 'yan gargajiya ku fito ku yi tsafi, ku tafi tsirara, ku yi addu'a, ku yi abin da za ku yi, mu zo mu ceci ƙasar mu. Sai nan ma aka ɗauko kamar ni ce kafirar, kamar ni ce ni kaɗai dai addini biyu. Domin a nan an yanyanke maganar, in ka ji kai ka ce wata ce Kirista take addu'a, wai don a tsorata ni in daina magana. Nan kuma in ka je ka ce wata ce 'yar gargajiya take addu'a. Yanzu abin da suke yaɗa kenan a social media. Kaga kin gane ko meye? Saboda sun saba Bahaushe in suka yi zancen addini sai i firgita, sai i tsorata. In kana so ka mulki Bahaushe, kamar addini. Bai san ba a yanzu wannan abin ya canja. Yanzu wannan yaro ne akan ki, sunansa Ɗan Cakwai. Ɗazu shiga wani dandali. Sai suka ce mar wai kai musulmi ne ko kai Bahaushe ne? Sun ɗauka Hausawan da, Hausawan yanzu irin Hausawan da ne. Ansar da ibata ce musu ni Bahaushe ne. Nan take suka cire shi. Ga rikodin ɗin a gona. Da addini suke yaƙar mu, so suke su firgita ni, su tsorata ni domin na zame musu masifa da bala'i. Ni kuma wannan zancen ku ce kafira, ku ce arniya, ku ce kirista, kar ku taɓa tsammanin za ku iya tsorata ni in daina magana. Wanda aka yanka ɗin nan, tsaya in ɗora miki ki ji waɗanda suka yanki abin. A na ayyo, network ɗinta ya sauka. To, ba damuwa, ko da ya sauka, sauran al'umma yin ɗora musu su ji. Ba laifi ba ne a maimaita abin da su wanda suka yanki muryata suka haɗa, wanda yanzu kuma suna nan suna yankan muryata suna haɗawa wai don su tsorata ni. Ta, ai ba zan tsorata ba ne.
Duba genealogy ɗinka.
Ni ba zan tsorata ba. Ni duk abin da Allah isa ku ce ina yawo tsirara, ba za ku tsorata ni da zancen addini ba. Kun mulki kakanninmu, kun firgita su da zancen addini, kun tsorata su. Kana magana Bahaushe za ka nemi hakkinsa. Yanzu kai in banda zalunci, yaro ƙarami shigo gurinku, ku ce mar wai kai Bahaushe ne ko kai musulmi ne. To, ai ƙabila daban, addini daban. Wannan wace irin tambaya ce ka ce da mutum wai kai Bahaushe ne ko kai kai Ko a Saudiya ba a yi maka wannan tambayar. A Saudiya mutum ba zai ce maka kai Bahaushe ne ko kai musulmi ne ba. A duk duniya ba inda ake wannan. Za ku tsorata mutane? Ba za mu tsorata ba fa. Abin da kuka yi na da, kuka tsorata al'umma, kuka rufe musu baki, wannan yanzu ba zai yiwu ba. Sam, in kun ɗauka ni a karan kaina wai za ku iya rufe min baki, to kun yi kuskure. Babban kuskure kuma. Babban kuskure kuka yi. Babu abin da zai sa ni in ja da baya. Tsaya in ɗora muku kuji. Na san ta sauka amma ba damuwa.
Again, za suna da jan aiki a gaban su wajen wannan fada.
Gaskiya anti-Islamic movement ne ba.
Kama mana.
Wallahi anti-Islamic
Hankali.
To wannan faɗakarwar, Bahaushe i daina auren Bafulatana, Bahaushe i daina zaɓar Bafulatani, Bahaushe i daina sallah a bayan 'yan luwaɗi, Bahaushe i daina ganin darajar ɗan ta'adda sarki wanda shi ya ɗaura gindin a kashe shi, Bahaushe ya haɗa kansa, Bahaushe i nemi makami i kare kansa kamar yadda shugaban DSS ya faɗa, shine anti-movement a gurinsu, anti-Islamic movement.
Damun mana. Anti-Islamic movement ne ake so a yi succeeding kawai. Tunda duk wani approach bai succeeding ba. So okay, they are now trying the last option. Shine sai suke so su yi amfani da wannan opportunity. But mutane sun farga. Ka gane, mutane sun farga. Yawwa, kuma an farga kuma wannan din da ake shirya ake wannan din abu. Now thank God mutane suna fahimta sosai.
Alhamdulillah.
Again, sai ka je kasuwan ƙauye ka ga mahauta a ciki tana mu'amala, ko a Northwest in ka ga a ciki yadda mahauta Hausawa suke mu'amala da Fulani, za ka ce to wannan abu ne a social media da yake
Wallahi ba a social media ba ne. Duk waɗanda kuka ga ɗin nan, su wallahi suna tare da mu. Yanda duk nan Fulanin da suke can kasuwa suna tare da ku, to wallahi haka duk wani Bahaushe yana tare da mu. Ai kuna ɗaukar 'ya'yan namu na Hausawa, kuna kaiwa gidajensu, gidajenku in sun je ku ɗauko. A yau yaro ƙarami ya mayar muku martani. Da kuka ritsa shi kuka ce mar wai shi musulmi ne ko shi Bahaushe ne. Wannan wace irin tambaya ce? Yani idan kai Bahaushe ne kai ba musulmi ba ne? Ko kuma in kai musulmi ne kai ba Bahaushe ba ne? Tambaya ce ta iskanci, ta mulkin mallaka da sunan addini. Ku ta yankar magana ta kuna ɗorawa. Ni zan ci gaba, shi yasa na ɗora aluhohinku in ci uban su la'ada waje, in ci uban ɗan Fodiyo, in ci uban Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, in ci uban Sardauna, in ci uban Ahmadu Kofa shugaban Lakurawa, in ci uban Atiku Abubakar da yake kabarin ɗan Fodiyo ga yana addu'a. Sun yanyanki muryata, za ku ji waɗanda suka shirya wannan yankan muryar, ku tsaya ku ji su.
Yin sa kawai ko a menene?
Ai ma wato abin da ya kamata mu ringa yi shine mu yada manufar da take sabanin wannan, wato kamar antidote ɗin dafin kafin ma dafin ya je. Kafin dafin ya je mu gaya wa mutane cewa tilas ne mu ƴan uwan juna ne, mu riƙe alƙawari, mu riƙe musulunci, mu haɗa kanmu.
To kun ji. Yanzu fa kuna ji shehin malami irin azabar da ake wa Hausawa. Amma ba wannan ce a gabansu ba, su je su samu ƴan uwan waɗanda ake kashewa ɗin ake yankawar, su ce musu su haɗa kansu su musulmi ne su riƙe musulunci. Kun ji dai abin da ya faɗa. Ku biyo ni a hankali ku ji yanda ku ji irin suna celebrating ɗin sun yanyanki muryata sun haɗa don a ce ni kafira ce. Ku tsaya ku ji.
Saboda ko abokan gaba suna nan suna tafe suna ƙoƙarin su raba kanmu, da kafin ma mutum ya ji saƙon ya zama saƙon haɗin kan ya je masa. Saboda suna zuwa kan samu dama a fata-fata da su.
Gaskiya wannan arewa son ɗin ne ko no zana ko wane ne. Gaskiya the guy is trying.
Eh, arewa son, arewa son, a ba ko no zana ba, ina wannan.
Arewa son sunansa arewa son ba ina
Arewa son.
He is trying seriously na wajen wannan propaganda a wannan.
Da kyau. Kun ji inda aka yanko ya ce he try a wajen wannan farfaganda. Ku tsaya ku ji.
Addini ya kamata, although Suna ƙoƙarin, sun jima suna ƙoƙarin su to su ƙara ci gaba, wanda yake kowa a field ɗinsa ya yaɗa wannan propaganda.
To kun ji, ya yaɗa wannan farfagandar. To ni ba na farfaganda. Ni ina faɗar gaskiya, ina ɗora hujjoji, ina ɗora dalili. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da za ku ɗora. Na rantse da girman manzan Allah. Babu ta yanda za ku yi a duniyan nan ku rufe min baki. Ku ce kafira, ku ce arniya, ku ce kirista, ku ce bamagujiya, ku ce anti-Islam movement, duk abin da za ku faɗa min idan kuka yi tunanin wai zan ji tsoro in daina, wannan a banza ike. Addini uku ne kira, na ce kowa aje yi addininsa. Sai kuka yanyanka, kuka yanyanka, kuka harhaɗa, kuka harhaɗa. A can kun banni kirista, a can kun banni kafira, yar gargajiya. To wani addinin za ku zaɓa ne? Uban ku zanci. Ku tsaya ku ji abin da Think Again zai faɗa. Ku tsaya ku ji suwa suka shirya abin. Ku tsaya ku ji.
Awareness din.
Yanzu akwai wani malami da na gani ya ce shi da ya ɗauki wani bidiyo ya ce za su yi meeting akan wannan bidiyo din.
Eh, na gani wasu.
Eh, to kaga wannan ai kaga wato aikin yana tafiya kenan. Ba inda baya zuwa, yana nisa.
A gaskiya.
Aikinsu yana tafiya. Wannan Think Again ne. Think Again ne su suka yanyanki muryar, suka yi haɗe-haɗen, kuma zan ɗora muku ji a ina suka yanki wannan maganar. Ku biyo ni a hankali.
A Arewa Son, wannan bidiyon da Arewa Son ya yi kwanan nan ya yi creating awareness sosai, isa ya yi awakening wa da yawa.
Ni mutanen da suka aiko musu da yawa wanda ba su ma san abin da wajen mu yake ba.
To.
Nan suka dinga aka ta aiko.
Mutane da yawa suka yi ta aiko mar wanda ma ba a san abin daga gurin su ike ba. Kun ga kenan da su suka ɗauka, suka harhaɗa, suka harhaɗa, suka ɗora. Ku biyo ni a hankali.
Aiko mu.
Wallahi. Wa da yawa.
Ni mutanen da suka aiko musu da yawa wanda ba su ma san abin da wajen mu yake ba. Nan suka dinga aka ta aiko mu. Wallahi.
Yau
Dariya.
Gaskiya, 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 kai ma yara yara ɗiya ke gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. You dedicated your time.
Eh, alhamdulillah. Ai to yi wa kai ne ya zama wajibi in dai mutum ya san me yake yi. Wallahi ya zama wajibi.
A wannan jihadi. Wallahi jihadi. Wannan wallahi haɗa kan mutane nan addini.
Wannan jihadi ne. Jihadi ne su ɓata min suna. Ba su san ba da aka kai gidanmu dariya suka saka. Suka ce kwanan nan ta turo ma za a yi fentin masallaci. Ni ba za ku iya da ni ba. Ni ina da support daga gidanmu, ina da support a gurin mijina, kuma ina da support a gurin matasa. Ni uwar matasa ce. Yau ko tsirara ganye nake sawa, ba matashin da zai ce baya ƙaunata. Wannan ya riga ya wuce. Ya riga ya wuce. Tsaya ku ji wani bafulatani, tsaya ku ji. Suna tare, tsaya ku ji wani bafulatani abin da zai ci.
Jinjina muku. Wallahi gaskiya na ji daɗi ne ma akwai wani bidiyon wanda Alam Baji ta na gani kun posting nashi wanda ta ce ita ta kafurta. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda abun din ya sa wasu mutane da yawa.
To kun ji. Ya ji daɗi sosai. To su kuma suna musulmi ne, musulmi ne. To ya za a ce wata ta fita daga musulunci ta zama kafira kuma ji daɗi? Na san za su ce wai a ina ta samu wannan odiyoyin ne. Hanya ta fi kuɗi.
Wanda ba su san ina ne suke fuskanta ba sun gane cewa gaskiya wannan matan na akwai abin da take kullawa na addini a daban. Tun da na fara TikTok, addu'an da nake yi, Ubangiji Allah ka ganar da mutane, to Allah ya sa ita ma da kanta ta zo ta rantse ta faɗa, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tallaba muku, ya ƙara muku ƙarfi.
Ya rabbal alamin. To yaro yaro caji.
Ta. Da da da. Ta. A kun ji dai waɗanda kuka ji muryoyin nan, da akwai waɗanda aminena ne ake ta cewa ina original, ina original ne, ka tura su in wannan Allin Baji Tamu da kuma Jaruman Hausa. To amma duk da haka, tunda na yi wannan, ina so in ɗora muku ita wannan a ina suka yanki wannan maganar. Za ku ji inda da na yi rantsuwa in ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Kaltum, ni yar kyawa, yar tsanga, a kyawa, yar tsanga, yar babban gida. Ko ɗan Fodiyo da ɗan Fodiyo ne ika, sai aka ɗauke da ɗan Fodiyo, sai aka ce na zama kafira. To kuma a yanzu ina da audio ɗin shi Arewa Son da su waɗannan ɗin sun ce yanzu akwai wani sabo ma za su fito da shi. Sun ce idan ba a ruguza ni da addini ba, in ba da addini aka yi ba, Hausa ba za su ƙi ni ba. Idan ana so a sa Bahaushe ya tsani mutum, a ce kafiri ne. Bakin alƙalami ya bushe, an ɗan buɗe muku. San ba wannan duk ba za ta yi ba yanzu.
Wanda
To ƴan uwa Hausa, barkanmu dai. A hukum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira. To kun ji a nan, na san za a ce min, sai suka yanke na san za a ce min ɗin, sai suka ɗauki na zama kafira ɗin. A nan suka yanki na zama kafira. Kun ga ba ce na ce wancan yadda suka yi da aka ɗora akan rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai aka ɗauko nan gurin. Ɗan ɗan mayar muku shi.
Na san za a ce min so nake in ruguje musulunci, haka za a ce.
Assalamu alaikum.
I'm sorry, I'm sorry. Kai, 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 kai. Sorry, kai. Me na yi? Na taɓa wani gurin. Ka san wannan ba shiri ne ba, kawai na ɗauko shi ne.
A hukum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira.
To kun ga a nan suka yanki na Hausawa ku daina ce salamu alaikum, na san za a ce min na zama kafira. To yanzu wannan na zama kafira ma da suka faɗa za su iya yankar halin su ɗora. To kuma ni ba na jin tsoro. Ku yi ta yanka kuna ɗora, in dai ban zama 'yar ta'adda ba, in dai ban zama bafulatana ba, ai abu ne mai sauƙi. Ku yi ta ɗora kuna talle na, ana dawowa kuma shafi na ana jin gaskiyar, domin duk abin da nake magana a live ni ina naɗa ina ɗorawa a shafi na. Ko kuma in aje audio, ba na jefar da audio ni.
Na san za a ce min so nake in ruguje musulunci, haka za a ce.
To kun ga ba su ce, kun ga suka yanki iya na san za a ce min na zama kafira din, ba su yanki na san za a ce min zan ruguza musulunci ba. Dan ba sa so. Su waye su think again, kun ji su dai suna celebrating din abin. To a nan suka yanka a wannan.
To amma kan ku faɗa ku koma tarihi, ku je ku yi bincike. Ina wani bawan Allah godiya wanda in aka tura masa audio na ike zagi na, ike tsine mini. Har da wata ta tura masa audio na watannin baya, sai ice yanzu wannan masifaffiyar matar tana nan bata gaji ba har yanzu. To ina godiya bayan magana da ne akan Ka'aba. Da iji wannan na Ka'aba din dan iya so kama da laifi dumu-dumu. Sai na ce a cikin magana ta kar ku yadda ku yi bincike. Da Allah ya tarfa gari na nono. Sai kawai i bincike, sai i gano exactly abin da na faɗa gaskiya ne. Sai ya ce don Allah aka turo masa odiyoyi. To zancen ma da ake yau da safe mun yi magana da shi. Na ce kai Bahaushe ne? Ce wallahi hajiya Bahaushe ne, sai wankin ƙwaƙwalwa. Ya ce ai mu duk magana da kike faɗa ji muna da gaske ne, Yahuda ne suka ɗauke ki za ki ruguza addinin musulunci. To irin su irin suna nan da yawa. To idan akwai irin ku wanda kuke zagi na in ne magana ta addini, domin an gicciyar da tunaninku, an jahiltar da ku don a mulke ku a mai da ku bayi. To in kuka ji magana tawa, da Allah ku yi min adalci, kar ku yadda ku yi bincike, domin bincike shi zai tabbatar muku abin da nake faɗa ko ƙarya ne ko gaskiya ne. To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Allin Bajitami.
To kun a nan da aka ce da in ce muna 5 ga watan 4, suna na Kaltum Almujami, suka ɗora na zama kafira. Ku tsaya ku ji.
Ku ka cewa gafaran ku ne. Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama.
Tabbas.
Gafaran ku dai masu gida, sai a ce Ubangiji ya yi mana. Bahaushe ya san gafara.
Gafara, ka kauce. Ba a gurin Laraba Bahaushe ya karɓi gafara ba.
Tabbas.
A'a, wannan harshe na Larabci zan zo in yi tankaɗe da rairaya a kansa, ku ji Larabci a ina ya ɗauki maganganu da yawa.
Kun dawo?
A harshen Hausa ya ɗauka, a harshen Indiya ya ɗauka, a harshen Latin ya ɗauka.
Ƙauye, kin sha kyawu ko? To ku fita waje, ku fita waje.
Zan kawo muku ma ayoyi wanda waɗannan ayoyin fassararsu ba ma da Larabci ba ce. Fulani ba sa so su faɗa muku gaskiya, ‘'yan uwana. Ba sa so. As usual, don Allah in ne magana kar ku yadda. Salamu alaikum, wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce. Balarabe Kirista salamu alaikum yake cewa. Balarabe Musulmi salamu alaikum yake cewa. Balarabe Bayahude salamu alaikum yake cewa. Balarabe wanda ba shi da addini salamu alaikum yake cewa. Wannan sallama ce ta wannan ta Larabawa. Fulani suke so su larabtar da ita, kamar yadda suna yau an hana ku saka sunan ku. Yanzu ni alima ce ake ai ba sunan Hausa bane, ba sunan musulunci bane, musulunci, musulunci, wani irin musulunci? Kai Fulani, ta wannan musulunci kuka cuci 'yan Murtaniya.
To kun ga a nan sai suka harhaɗa, sai suka ce ba za a cuce mu da musulunci ba, da wannan musuluncin. Musuluncin wa? Ku biyo na hankali.
Zan sa muku ku ji abin da Fulani suka bautar da 'yan Murtaniya, suka halakantar da su, suka mai da su bayi da musulunci. Wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta.
Kun ga a nan ba sa 'yan Murtaniya an cutar da su da musulunci ba. Sai suka cire wannan, sai suka ce musulunci, sai aka ce musulunci muke bore, sai aka yanke gurin, sai aka ce musulunci muke bore. To shi wannan ku koma alin ba wanda bai ga wannan ba, za ku san me isa Fulani suka tsorata. Na tona musu asiri tun da Fulani suke, ba taɓa tona musu asiri ba abin da suka yi ta'addanci a Murtaniya da sunan addinin musulunci. Kamar da yadda suke mana yanzu suna tsorata ni da musulunci. To exactly abin ne yanzu. Yanzu ni ana tsorata ni a ce kafira, a ce kirista, dan a ce ai wannan kafira ce. To ai wannan movement din ba na addini bane. Na kabilar Hausa ne. In ma tsirara nake tafe, Hausa nake wa aiki, kabila ta nake wa aiki, tarihina nake wa aiki, ƙasata nake wa aiki, ƴaƴana nake wa aiki. Kuma a shirye nake na mutu. Da kuna da hankali, ce kuka ce fa in an ganna a kashe ni ban ji tsoro ba. Sai zancen ku ce ni kafira ce zan ji tsoro? Sai zancen ku ce min ni arniya ce zan ji tsoro? Idan ba ku yanka kun har hada ba, Allah ya tsine muku albarka. Gaskiya ina yaba maka Tinki again. A'a, Tinki again. Ni ina jinjina maka. Ina jinjina maka, ka iya aiki da kai da su Yahuza Getso. Yahuza Getso shi ma ya zo ya ce a nemi makamai. Amma ni da na ce a nemi makamai sai kuka ce min a'a, duka zan ɗora shi yanzu. Tsaya ku ji a wannan rantsuwar. Me na faɗa a waccan rantsuwar?
Muke yaƙa, ba za a cuce mu da musulunci ba. Ba mu shiga musulunci don mu zama bayin Fulani ba. Mun shiga musulunci don mun zaɓa mun darje.
Kun ga anan ba su kawo wannan ba, ba mu shiga musulunci. Kun ga a can ba a kawo ma zancen ba mu shiga musulunci ba. Kun ga ma'anatinsa, in aka ce ba mu shiga musulunci ba, mun shiga musulunci don mun zaɓa, ma'ana ta ke ni musulma ce kenan. Amma tun da aka yanke nan gurin ba a bar shi ba, to kenan an harhaɗa wancan, to tsaya mu ɓata mata suna a gurin Bahaushe. Ai Bahaushe ana ce kafira ce, za su guje ta, za su ƙi ta. Tafiyar mu ba ta musulunci ba ce. Tafiyar mu ba ta kiristanci ba ce. Tafiyar mu ba ta maguzanci ba ce. Tafiyar mu ta kabilar Hausa ce. Dama na ce muku zan ma rubuta waƙa. Fulani, ni ba na musuluncin ɗan Fodiyo. Ina musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ba ku yanki muryata kun harhaɗa ba, Allah ya tsine muku albarka. Idan ba ku yanki muryata kun harhaɗa ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu. Allah ya tsine Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wannan shetan of Sokoto ɗin da na ɗora shi a nan, da wannan tsinan nan ɗan luwaɗi Sardauna. Kai, kun zo fa gidan ba daidai ba. Dan ban fa iya, ni fa ban fa san tsoro ba. Ba tsangayya ce. Ba a auren mu sai da kwari da baka. Ci gaba Alimbe.
Wallahi tallahi in Fulani suka kawo musulunci ƙasar Hausa, sai na shiga gidan rediyo, talabijin na CNN zan shiga na ce na bar addinin da Fulani suka kawo. Zan maimaita.
To kun ji. Ku ji. Na bar addinin da Fulani suka kawo. To ku tsaya ku ji.
Ni Kaltum Alin Bajitami, ‘yar Jigawa, a Jigawa ‘yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya ‘yar babban gida. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Fulani suka kawo ƙasar, Fulani suka kawo musulunci ƙasar Hausa. Da ɗan Fodiyo ne ika musulunci, wallahi da na je BBC in ce ba na son musulunci, haka zan ce. Inda ɗan Fodiyo ne i kawo.
Kun ga nan ba su ka zancen ɗan Fodiyo ba. Kun ji wannan rantsuwar? To kun ga daga wannan rantsuwar, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Kaltum, ni yar babban gida, sai suka dora na bar musulunci, sai suka ɗauko wancan magana ta farko, sai suka ɗora a nan. Su nufin su in dai suna ɗaɗɗora zan ji tsoro ne ka magana. Su zancen addini ne ba sa so na yi, ni kuma ina da sirrin su, dole in tona musu asiri. Kun san matsalar da suka samu? Ina da wani audio ba zan ɗora muku ba. Wani ice musu to matsalar da kuke yi a fa cikin su masu haɗe-haɗen nan. Sai wani ice musu wannan haɗe-haɗe da muke wannan ba zai ja mata baƙin jini sosai a gurin Hausawa ba. Da tana magana ne akan manzan Allah. Sai wani ice da ita ce tana I love him. I love Prophet Muhammad ya galat. Yani ina ran nan ne ni ban san ma abin da ai aka turo min audience fa'ilan, ni ban san lokacin da in faɗa ba da nace I love him. Yani ka ina cewa da turanci ma nake wannan lokacin nake magana, ni ban san lokacin nace ina son manzon Allah nake ta turanci nake cewa ina son shi ba. I don't know. Da na ji audience nake dariya, da aka turo min aka ce kun ji fa audience ta tana cewa tana son manzon Allah. Kuma ita ko zancen sahabbai in ta faɗa he ta kawo hujja. Ba ta taɓa zatin Allah, ba ta taɓa zatin manzon Allah, ba ta taɓa zatin addinin musulunci. Mu tsaya kar mu taɓa wannan gurin. Kun ga Abba Halliru ya ce ta yi magana akan sahabbai. An ce i kawo hujja, bai kawo hujja ba. Mu ci gaba da yanyankar magana ta muna ɗorawa har Hausawa su yadda kafira ce. Amma in muka ce za mu taɓo ta gurin manzon Allah, in ko koma shafin ta ku ji duka tana ƙaunar manzon Allah. Tana ce ta ƙarƙashin manzon Allah take, ita tutar manzon Allah za ta tashi. To in muka ce ta yi, za a ce ina hujja. Ku ci gaba da yanyanka, ana buɗe yaji. Ku je ku yi ta yanyanka, kuna haɗa, kuna ɗora, kuna haɗa har mu rufe mata baki. In ba haka ba, zancen Murtaniya ɗin nan za ta ci gaba da yi. Kuma muddin Hausa suka gano zancen Murtaniya, abin da take faɗa ɗin za a ɗauki makamin kuma za a ɗauka ɗin. A waɗanda kuka ji waɗannan maganganu kun ji dai a inda suka yanki wannan magana, daga iya nan suka yanka dama ba su daɗe ba. To zancen a daina sallama, a ce ai hokum. Sallama salamu alaikum ƴan uwana musulmi, ku sani ba addini ba ce. Na koma gidan jiya. A matsalar da aka samu su Fulani ba sa son Bahaushe mai ilimi. Ba Fulatanin mutum yana son jahili. Ba sa son mai ilimi. Yauwa, ba sa son mai ilimi at all. Domin mai ilimi hatsari ne a kansu.
في البخاري ومسلم ان ربنا لما خلق ادم عليه السلام. عجيب.
A kan kun san ni abin da ya shafi addini, sai na kawo hujja, sai na kawo dalili. Zan tafi Egypt, Jami'ar Azhar. Za mu je gurin shehin malami wanda ficacce ne a duniyar musulunci. Jami'ar Azhar ita ce dai jami'a ta musulunci duk duniya an santa, daga ita sai Madina sai Dimashq. Ba kuma wacce kafata ba ta shiga ciki ba, amma da ziyara. Sai kuma Ummul Qura. To abin da nake so da ku zan ɗora muku ku ji. Malami Balarabe zai magana da Larabci, zan yi translation da Hausa. Ku kuma Fulani,
Mutanen mu na ƙasa, ku dinga F1 F1 da liking da share, jama'a.
Ku kuma Fulani, ina so ku san abu guda ɗaya. Da Allah wanda kuke F1 wanda kuke ciki, ba kawai ji za ku yi ba, ku ka amfanar da mu da F1 wanda kuke cikin gidan. Dan suna so su jefar da live ɗin, ai ba sa son wannan maganar. Yanzu za a ɗora abu da Larabci a translation za a gano gaskiya, ai kun ga an musu tsirara. To za mu tafi gurin wannan Balarabe ya faɗa mana me ya sallama addinin musulunci ne ikawo, kuma ta musulmi ce, kuma idan kai musulmi baka ce salamu alaikum ba ka bar addinin musulunci, ko kuma in ka ce da wanda ba musulmi ba ka kafirta. Bismillah shehin malami.
ده الحديث في البخاري ومسلم ان ربنا لما خلق آدم عليه السلام قال له اذهب إلى هذا الملأ من الملائكة فانظر ماذا ستقول لهم وماذا سيكون لك.
Da Allah ya halicci Adam alaihi salatu wassalam, sai Ubangiji ya ce masa ya tafi gurin wancan mala'ikan, ya ji mai wancan mala'ikan zai faɗa masa, shi kuma me zai ce da mala'ikan.
آدم عليه السلام مشى بأمر الله، فوجد ملأ أي جمع من الملائكة، فأنطقه الله وقال للملائكة السلام عليكم، فقالوا له وعليكم السلام ورحمة الله.
Lokacin da Adam ya tafi gurin mala'ika da umarni daga gurin Ubangijinmu, sai ya samu mala'iku, sai Allah ya ba shi umarni ice musu salamu alaikum, umarni. Tunda bai san mai kanar ba, nan ifara ji Allah ya ba shi umarni. Nan take mala'ika suka ce alaikum salam. Ku biyo na hankali. Yanzu a ce to ai ga nan ta faɗa ai musulunci ne, ƙarya kuke don ubanku jahilan banza. Ku biyo na hankali.
ولما عاد آدم إلى ربه قال يا رب قلت كذا وقالوا كذا، فقال الله عز وجل يا آدم هذه تحيتك وتحية ذريتك من بعدك. هذه
Sai Adam da ida daga gurin mala'iku ya zo gurin Ubangiji, sai ya ce na je ni gurin mala'iku na ce musu salamu alaikum, sun ce min alaikum salam. Me wannan? Tunda bai sani ba, umarni kawai Allah ya bashi ya faɗe shi, bai san mai annabtinsa ba. Sai Allah ya ce da Adam wannan tahiyyatak, sallamar ka ce da sallamar zuri'arka har ranar tashin kiyama. To zuri'a, in aka ce zuri'a duk wani mutum, Bahaushe, Bayarabe, Ibo, Bature, Balarabe, duka mutanen duniya zuri'ar Annabi Adam ce. To akwai musulmi, akwai kiristoci, akwai 'yan gargajiya, akwai wanda ba su da addini, akwai wanda ma Allahn zaginsa suke, akwai wanda suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda ba su yadda ma da kwata-kwata akwai Allah ba ma, su ba su yadda ma bare kuma su yadda ma da annabawan, ba su yadda ba ma, kafirai ne, ba su amince ba ma, amma zuriyar Adam ne su, wannan sallamar ta wajaba a kansu. Kai in ka gansu ka ce musu salamu alaikum, su su ce maka alaikum salam. Kenan ba addini ba ce. Addinin musulunci yana da shekara 1446 cip cip. Wannan sallamar tun lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fulani babu shakku abin da nake faɗa ba zai daɗi ba fa, saboda abu ne wanda kun ɓoye, kun jahiltar da al'umma, ni kuma ina warwara da hujja. Kuma idan translation ɗin da nake in akwai ƙarya, idan ba ku yanka kun ce nan ƙarya ne ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo albarkarsa. Ba zan fasa zaginsa ba fa, abin da yake ɗaga muku hankali kenan.
دي إيه؟ تحيتك وتحية ذريتك من بعدك. يبقى السلام عليكم تحية مين؟ السلام عليكم تحية مين؟ تحية الإنسان لأخيه الإنسان. تسمع بقى أوصياء الدين وأصحاب الخطاب الدين الغلط، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي تحية الإسلام.
Wanda ya san larabci na san dole ya yi dariya. Ya ce salamu alaikum tahiyya ce ta duk duniyan nan, tahiyyatul insan lil insan, tahiyya ta mutum da mutum. Amma wa'annan 'yan ta'adda masu da sunan addini, haka fa faɗa, masu da sunan addini za su tsaya assalamu alaikum tahiyyatul islam. Abinda koyarsa nake za ku ji shi ma ai ya makala murya. To yana nufin wa'annan masu cewa assalamu alaikum sallama irin ta addinin musulunci. Ya ce wani addinin musulunci? Ce ba tahiyyar musulunci ba ce, tahiyya ce ta Annabi Adam da mala'iku da kuma zuriyar Annabi Adam gaba ɗaya a duniya, har duniya ta naɗe. ‘Ya'yanmu sai an nemi ilimi fa. Idan babu ilimi fa al'amuran ba zai tafi daidai ba. Sam.
ولا تحية الإنسان للإنسان؟
Yawwa. Ya ce sallama ta musulunci ko ku sallama ta bani Adam da bani Adam. Tahiyya lil islam wala tahiyya lil insan lil insan. Tambaya ce ana. Matsalar da aka samu ba da jahila kuke ba a ɓangaren addinin musulunci, ba ku ne sa'annuna ba. Tuni ya ji ɗora min wannan inviting ɗin nan da na yi, do Allah ɗora min shi. Ɗaya hoton nan ɗora min shi, na gama da waɗannan 'yan iska. Ɗora min shi domin zan yi inviting ɗin shegu. Wannan sallama ce ta mutum da mutum, ɗan adam da ɗan adam. Ba magana ce, ba tahiyya ce ta addinin musulunci shi shi kaɗai ba. Annabi Adam da kyau ya ji.
نسرق حكم إنساني ونضيفه للإسلام الخاتم.
Da kyau, mu saci hukunci na Ubangiji. Nisra, mu saci hukuncin da Ubangiji i mu baiwa musulunci. Ji shehin malami. Translation, in akwai ƙarya ku yanka ku ce ƙarya nake dan ubanku, jahilan banza, jahilan wofi.
عجيب بقى في البخاري ومسلم ربنا يقول لآدم عليه السلام هذه تحيتك وتحية ذريتك من بعدك. أصل السلام عليكم بالمناسبة عقد سلام، بقول لك السلام عليكم يعني أنا مش هعتدي عليك ومش هظلمك، وأنت بتقول عليها وعليكم السلام، وأنا كمان ببادلك الأمان، أنا بديك الأمان وأنت تديني الأمان.
Da kyau. Ya ce wannan tahiyya ce ba ta musulunci ba ce, ta mutum ce da mutum. Aminci ne, in na ce maka salamu alaikum ina baka aminci. In ka ce min alaikum salam kana bani aminci, bai shafi addini ba. Shehin Azhar, Azhar University, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addininta, shi ma kafirin ne. Hey. Matsalar da aka samu ai sa kuka hana Hausawa ilimi, ba kwa so Hausawa su yi ilimi.
تقوم تقول لي دي تحية الإسلام الخاتم؟ ليه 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 نسرق؟ يعني
Da kyau. Ya ce ku zo ku ce min wai sallama musulunci ce, saboda me? Saboda me za mu sata? Ya ce saboda me? Ya ce le nasra lesh na tahiyatul islam, tahiyya ce ta ɗan adam da ɗan adam, tahiyya ce tsakanin mutum da mutum. ‘Ya'yanmu sai an koyi ilimi gaskiya, sai an nemi ilimi. Dan Allah wanda yake da dama ya ɗaure wa ‘ya'yansa gindi sai karatu. Larabcin nan mutum isa ne, kana sanin larabci ka gama da bafulatani, ka gama da shege.
حكم إنساني ربنا جعله حق إنساني ونقول الإسلام هو الذي جاء به.
Da kyau. Ya ce hukunci na Allah da ice duka bayinsa su yi, sai mu zo mu ce a'a iyayen musulunci ne. To ku wanda kuke cewa na ce kar a ce salamu alaikum ba ta in dai akan addini ne, to yau ga magana ta zo ta. Ina so kuma waɗanda kuke da ilimi na addini ku ɗan koma ku daɗa yin bincike, za ku ga abin da na faɗa muku.
استغفر الله. لا، احنا عنصرية، نعمل ايه عنصرية؟ بس لازم يكون لك دور، لازم يكون لك انت ايها المتلقي دور.
Da kyau. Ya ce astaghfirullah, yani abin ya ɓata masa rai. Ya ce dole ne mu ɗin da ake faɗa mana dole mu zama masu hankali. لازم أنت متلقي يكون لك دور، مو أنت بس تسمع وتقول سمعنا وأطعنا. اسمع وفتش وأقرأ، دور العلم. Wannan jahilcin isa Fulani suke wa tanda da kwakwalenmu suke juya mu kamar waina a tanda.
دورك ده هو اللي هيفوق اصحاب الخطاب الديني، دورك ده هو اللي هيعمل نهضة. انت وغيرك لازم تتكلموا وتشوفوا دينكم ارهابي ولا دينكم سلام.
Kyau. Ya ce ka tashi kai wanda kake ji, yani anhad kai wanda kake ji almutalaqi, kai wani abu ka motsa, kai wani abu, addinin ka addinin zaman lafiya ne ko addinin ta'addanci ne? Tambaya iki, addinin ka addinin zaman lafiya ne ko addinin ka addinin ta'addanci ne? Wannan sheikh ne daga Azhar. Kuma ga nan ku je ku ɗauki maganar ku kai wanda ya iya larabci, a inda ne kuskure ku ɗora a shan ku ce nan ƙarya na yi. Ai akwai wanda suka iya larabcin, ba ni kaɗai na iya larabci ba.
لو احنا قلنا لكم حديث وفصلنا لكم الحديث بما يجعلك ارهابي ومتعالي على غيرك، انت فين؟ انت لازم يكون لك دور وتقول
Idan malami ya faɗa maka abu zai mai da kai irhabi, zai mai da kai ɗan ta'adda, ya kafa ina ciccaka maka ƙarya da gaskiya don ka zama ɗan ta'adda, kai kuma me amfaninka? Me yasa kai ba za ka yi ka amfani da ƙwaƙwalwarka ba? Me yasa kai za ka yi ka jin wa'annan 'yan ta'adda? Wa'annan su ne suke yaƙar 'yan ta'adda. Yasa Fulani ba sa son su. Fulani ba sa son jami'ar Azhar, ba sa son jami'ar Madina. Jami'ar Madina ta juya musu baya, ga kuma jami'ar da suka yi ta Sudan ta ɗan Fodiyo, wannan yanzu a ƙaryarta ta ƙare. To anan zan tsaya kawai, ba ƙarewa i ba, dan kar odiyon yi nisa.
Ni Alin Baji ta na fi ƙarfinku. Kar ku ɓata lokacinku a banza. Ba da jahila kuke amfani da kuke wannan gwagwarmayar ba, da mai ilimi ne. By the way, ga wasu 'yan ta'adda nan guda huɗu na ajiye su. Ina gayyatar Azazzagi, ina gayyatar Ɗahiru Bauchi, ina gayyatar Yahaya Jingir, ina gayyatar Kariballa a National Television. Mu tattauna akan al'amuran addinin Musulunci. Sallama Musulunci ce ko kwatahiyya ce ta ɗan adam gaba ɗayanmu? Na gode. Sunana Alin Bajitami. Na yi wannan magana ne ran 23 ga watan 5 shekara ta 2025. Razana Fulani, gigita Fulani, hana Fulani bacci Jitami.